Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. So insha Allah a cikin wannan bidiyon na kawo mana wani sabon update akan Pi Network. Kamar yadda kuka sani, Pi Network fa gaskiya mutum ya kamata ya mai da hankali sosai wajen yin mining ɗinsa, saboda yanzu haka Pi Network sun kawo wani update wanda insha Allahu zan nuna muku shi a cikin wannan bidiyon ɗin. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Hassan, mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel ta YMD Hausa TV. Idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ku taimaka ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda liking da kuke dannawa shi yake nuna eh lallai kuna jin daɗin wannan bidiyon da muke kawo muku a cikin wannan channel ɗin. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye. Kamar yadda kuka sani dai, kowa ya shiga cikin Pi Network ɗinsa zai gan shi kamar haka, zai ga a nan yawan abun nan coins ɗin da yake mining. So a bayanin da zan mana akan wannan Pi Network ɗin game da mining ɗin da muke yi, a gaskiya sun kawo wani update wanda mutane da yawa ba su san da shi ba, shine nake so in sanar da mu a cikin wannan bidiyon. Ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, wanda zan nuna mana a wannan update ɗin da aka kawo a cikin wannan Pi Network ɗin. So abun da suka kawo yanzu shine za su nuna maka ainihin Pi Network ɗinka da kake mining da kuma wanda ka samu ta ƙasar referral ɗinka, wanda kuma wannan da ka samu ɗin gaskiya idan referral naka ba su riga sun yi KYC, ba su riga sun yi verifying phone number su da kuma lokacin KYC sun yi KYC ba, ba za ka same shi ba. Kuma zan nuna maka adadin a Pi Network ɗin da ka fara kai mining kai da kanka da kuma wanda referral ɗinka suka ta dalilin suka samu. Kuma shi wanda ainihin nakan ɗin shine wanda suka baka daman eh lallai lokacin da aka yi KYC za ka iya ka cire abunka, wanda kuma referral naka suka yi ta ƙasanka matuƙan ba su yi verifying na phone number sun yi KYC ba, ba za ka same shi ba. So abun da nake so mu fahimta a nan shine idan har kana mining ɗin Pi Network, kana da mutane a ƙasanka, so ka sanar da su cewa lallai lallai su je su yi verifying phone number su, saboda in har su ma ba su yi verifying na phone number sun zo sun yi KYC ba lokacin yin KYC, ba za su samu daman su cire wannan Pi Network nasu ba. Kai kuma da ka san abun ka je kai KYC, kai verifying phone number ka, za ka iya ka cire ko da nakan ne, wanda su ne in dai ba su yi nasun ba, ba za ka iya ka samu daga gare su ba, amma kai naka da kai mining za ka iya ka samu. So kai tsaye kamar da kuke ganin, kuka duba daga nan za ku kalla a Pi Network na, za ku ga ina da guda 1,957. So gashi nan kuma yana ci gaba da mining. Daga nan idan kuka duba za ku ga wannan su ne adadin mutanen da suke mining ta ƙasa na. Za ku ga akwai mutum 38. A cikin mutum 38 ɗin nan kuka duba za ku kalla kwatankwacin mutanen da suke mining a yanzu haka mutum takwas ne kawai suke yin mining. So gashi nan kun ga nan kuma ga na gashi nan inda yake nuna ma ƙarfin gudun mining ɗinka. Ina ƙarfin gudun mining ɗina yanzu shine 0.59, yawwa, shine ƙarfin gudun mining da nake mining ɗina yake da shi. So idan kana so ka ga yaya coins ɗinka yanzu, wannan da kuke gani fa, wannan da kuke gani guda 1,950 ɗin nan, wannan fa ba wai eh lallai shine a coins ɗina, wannan ba wai Pi ɗina duka ba, wanda za ka sha mamaki idan ka ga adadin Pi Network ɗina da nake da shi na guarantee. Wannan yawancinsu yana nan ne daga ƙasan referral nawa, wanda kuma bai zama lalle na same shi ba matuƙan su ba su yi KYC, ba su yi verify na phone number sun yi KYC ba. So gaskiya idan ma kai kana mining ɗin kwata-kwata ma baka yi KYC na phone number ka ba, baka yi verify ɗin phone number ka ba, to gaskiya ka je ka yi domin ka samu daman lokacin KYC ka yi KYC, sannan kuma ka zo ka samu ka cire abunka. So zan je in nuna mana adadin, za ku kalli adadin ainihin guarantee ɗin Pi Network da nake da shi a nan da kuma wanda bai zama lalle na same shi ba. Wanda ina nuna muku gaskiya za ku sha mamaki, za ku kalla cewa ai a sai Pi Network ɗin nan da na tara ma kusan kawai ɗan nawan ɗin ɗan kaɗan ne. So saboda haka ina so ku gane wannan Pi Network ɗin da gaske suke aikin su, wanda ko da mutum ya buɗe abun account da yawa ma zai zama na cewa ya yi a banza, saboda ba lallai ya ke abun nan verifying ɗinsu duka ba. So za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo a nan kamar da kuke ganin, kana so ka ga ainihin Pi Network naka da kake mining.
So da kuma wanda referral ɗinka suka sama maka, wanda kuma bai zama lallai ka same shi ba matuƙan ba su yi wannan abubuwan da na faɗa ɗin ba. So muka danna shi kamar haka, za ka zo daga nan, za ka zo ka danna wannan ɗan alama da kuke gani, gashi nan. Wannan ɗan alama mai kaman alamun an yi pumping ɗin abu zai tashi, kaman zai tashi sama hakan nan, gashi nan. So sai ka danna shi haka. So kana dannawa za ka ɗan jira shi kaɗan, zai kawo maka searching a nan. So za mu ɗan jira shi kaɗan saboda yanayin network, zai buɗe mana insha Allah. So kamar yadda kuke gani, in kuka duba dai daga nan kun ga gashi nan mining ɗin nawa sai tafiya yake. So yana buɗe ma zai kawo ka fiska kamar haka. Kaga zai ce maka ga inda za ka kalla abun nan, wannan shine wanda bai zama lallai ka same shi ba. Idan ka zo ka danna wannan gurin kamar haka, za ka kalla shine unavailable kenan. So wannan bai zama lallai ka same shi ba. Kun ga gashi nan daga nan, gashi kun ga sun ce akwai guda 1,723.84 da waye waye. Wannan kun ga wannan wanda shine na samu ta ɓangaren referral ɗina, wanda wannan gaskiya idan ba referral ɗina sun yi KYC sun yi abun nan ba, bai zama lallai in same shi ba. Unverified, kun ga unverified balance. To wannan bai zama lallai na same shi ba in ba dai sun yi verify na phone number su ba. Za ka iya ka tsaya ka karanta wannan bayanin nasu da suka yi a nan domin ka tabbatar da eh lallai wannan abun fa da gaske suke. Kun ga nan shine wannan wanda zan iya samun daman na yi transfer ɗinsa idan har aka yi launch, aka yi KYC ne, lokacin KYC ne KYC kuma aka yi launching ɗinsa. Gashi nan daga nan idan ka zo ka danna wannan gurin kamar haka. So kun ga gashi nan, ku duba yawan abun da nake da shi a nan. So amma ku duba abun da suka nuna min lallai zan samu a lokacin da aka yi KYC na Pi Network, zan iya na cire shi wannan in tura shi zuwa cikin wallet ɗin da suka ba da dama a saka domin ya zama kuɗin da zan cire. So in kuka duba kun ga kwata-kwata fa, kwata-kwata fa gashi nan guda 233. So in kuka duba daga nan za ku ga gashi nan har guda 1,900 da wani abu, amma duk zai zama a banza idan matuƙan wanda na ba link ɗina suka yi mining ba su yi verifying na phone number su lokacin KYC sun yi KYC ba. So kun ga wannan shine ainihin abun da suka bar mini. Wancan duk sun kwashe shi, za su kwashe shi wanda yake nan kenan. Wanda yake nan muka danna nan za ku kalle shi. Gashi nan wannan duk za su kwashe shi. Za su kwashe shi matuƙar ba a yi wannan mutanen da suke ƙasa na ba su yi verifying phone number su sun zo sun yi KYC ba. Wannan shine abun da zan zo na samu. So da wannan ne gashi nan. Wannan shine abun da zan zo na samu. So da wannan ne in ke jan hankalin 'yan uwa da mu mai da hankali wajen mining na wannan Pi Network ɗin. Idan muka zo muka duba daga nan za ku ga to wayannan irin wasu ana ta bayani sosai akan Pi, ai ba gaskiya ba ne, ai Pi ƙarya ne, waye da sauransu. So irin wannan shi ya ja kuka kalla wasu mutanen da yawa ma sun zo sun daina mining ɗin. Yanzu aƙalla mutum 30 a cikin nan kuka duba da ba sa yin mining ɗin kwata-kwata, sai mutum guda takwas. So ya kamata mu mai da hankali sosai mu ci gaba da wannan mining na Pi Network saboda me? Na farko ba wai kuɗin ka za ka saba kafin ka yi wannan mining. Kawai bai wuce 24 hours in ka shiga ka danna ka fita shikenan ka fita batunsa, sai after 24 hours tukunna ka sake komawa ka sake yin mining ɗin. So gaskiya wannan bidiyon kuma na yi muku shi ne a gurguje saboda ina da ɗan ƙarancin lokaci a wannan tsakanin, bana iya samun dama in bibiyi wasu al'amura da sauransu. To na ɗan tsaya dai na ɗan yi bincike akan wannan kaɗan. Na ga ya kamata a ce na sanar da mutane domin na ankarar da su wanda suke mining ɗin Pi Network sun je sun koma sun ci gaba da mining na Pi Network, saboda kar ka ga kana da shi da yawa ka ce ai duk abun da aka yi dai wannan ya ishe ka. To a ainihi dai ka kalla wannan bai zama lallai ka same shi ba. In ka zo ka danna daga nan, kana danna wannan gurin ya kawo ka wannan fuska. To wannan na farkon ɗin shine baka da garanti a kansa. Wanda yake nan kuma shine wanda za ka iya ka same shi ya je wallet ɗinka da za ka iya ka cire. So wannan shine a gaskiyar magana. So idan har aka zo aka yi wannan KYC ɗin suka yi launching ɗinsa, to za ka iya ka tura shi wannan cikin wallet ɗinka, a wallet balance ɗinka. To wannan kuma bai zama lallai ka same shi ba matuƙan na ƙasan ka ba su riga sun yi verifying phone number sun yi KYC ba. So na daɗe ina kawo bidiyo akan abin da ya shafi Pi Network. Dan na yi bidiyon yadda mutum zai verify na phone number shi, wanda zan bar muku link ɗin wannan bidiyon ɗin a description ɗin wannan bidiyon da kuma link ɗin wanne Link ɗin yadda mutum zai verify na phone number sa shine ya fi muhimmanci, wanda yanzu zan bar muku link ɗin. Sannan kuma ina shawartar mu da mu mai da hankali sosai, mu mai da hankali sosai, mu koma mu rinƙa wannan mining na Pi Network, tunda dai ba kuɗi muke sawa ba. Za ka buɗe datan ka bai wuce minti 1 ba, matuƙan kuna da network mai kyau, bai wuce minti 1 ba ka je ka danna ka fara wannan mining na Pi Network ɗin. Saboda haka mu ɗan mai da hankali sosai, mu ci gaba da mining ɗin. Insha Allahu a 1st January ɗin nan insha Allah za a fara KYC, kuma da zaran an yi KYC in suka launcha shi kawai shikenan mutum zai je ya cire abun da ya samu ya samu. Saboda ina jan hankalin mutanenmu saboda kada mu zo mu mutum ya yi banza da mining wa sai lokacin da aka yi launching sai ya je ya duba ya ga yana da shi da yawa nan. In ya je duba ya ga abun da zai samu sai ya ga cewa so ya aka yi haka bayan ina da shi da yawa kaza kaza. So wannan shine dalili, rashin yin mining da baka yi ba, kana tunanin kana da mutane da yawa, shi zai iya jawo ka rasa Pi Network da yawa. Baran cika ku da wani bayani ba ko wani abu na sauransu saboda ƙarancin lokaci. A duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ni ne naku Suleiman Hassan kamar yadda kuka sani. Kada ku manta, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka taimaka ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Kamar yadda dai kuke gani yanzu, wannan shine cikin Pi Network nawa. Na yi muku bidiyo, ban ɓoye muku komai ba saboda in nuna muku nima abun da nake da shi. Ba wani jimawa na yi da fara mining ɗin Pi Network ba. So duk abun da Allah ya ba mu, Allah ya sa mu amfane shi. Duk abun da Allah ya sa muna da rabo haka, Allah ya sa mu amfane shi. Allah ya sa kuma mu ji daɗin wannan Pi Network ɗin, kamar yadda mutane suke ta raɗe-raɗin Pi Network ƙarya ne, Pi Network ba gaskiya ba ne sauransu. So muna fatan Allah ya sa ya zama gaskiya ɗin. Idan ma wasu suna hasashen ba gaskiya ba ne sauransu, ni dai a raina ina jin gaskiya ne. Kuma idan ma ya kasance ba gaskiya ba, to dama ba wai kuɗinka ka saka aka tafi ma da kuɗinka ko wani abu makamancin haka ba. So duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.